Kowa ya tashi ya tsare kanshi. To idan an ihu dole mu hito. Idan muka rasa ranmu, ana kyauta sa ran mun yi shahada. Idan aka yi ihu muka shiga ƙarƙashin rumbu ko muka nemi wuri muka ɓoye, sai da sahe mu hito mu zagi mai unguwa, mu zagi ɗan sanda, mu zagi gwamna, mu zagi shugaban ƙasa, ko mu tara hanya. To tara hanyar da muka yi muka hana mutane su wuce. To su mutanen da kana su wuce laifin me suka yi maka? In kai namiji ne, lokacin da aka yi kururuwa ka hito mana. Da daddare ka ɓoye, sai da rana ka zo, wani asibiti za a kai shi, wata hidima ya ɗauko kayan da zai kai kasuwa, in ba kai wurin ba za su lalace. Wani na cikin wani uzuri baka sa abin ki ba sai ka tara hanya ka ce bai wucewa. To shi laihin me maka? Laihin me maka? Wannan ba daidai ba ne. Shi zan ce kowa ya ɗauki makami. Akwai makami na addu'a, ita ma addu'a sai an mata shimfiɗa. Ba wai kai addu'a ka shiga daga kwanta ba, a'a. Ko za ka shiga daga kwanta kai addu'a ba sai ka rufe ƙofa ba, ka sa sakata, ka sa komai. Sannan kai addu'a ka ce Allah tashe ka lafiya. Ko ka ba ƙofa ka buɗe ne, gidan ka buɗe, ka ce ai kai addu'a. Ka ga addu'a ma baka mata adalci ba. Ko garinku za a ce ga 'yan banga za a sai musu batiri, za a sai musu rain boot, za a sai musu kaza, ana neman kuɗi miliyan 1, kana da miliyan 10 a gidanka ko miliyan 5, sai ka kawo gudunmuwan naira 500 ko naira 1000, kana kai baka da su, sai radda wani naka ko ɗanka ko matarka ko uwarka suka faɗa hannunsu, sai ka kaito da miliyan 2, miliyan 3. Kuma ka ba su sai makaman su zo su sake kama sauran dangin ka ragowar kuɗin masu hanshi. To wajibi ne mutane mu san cewa ga dai halin da ƙasarmu take ciki. Maganan tsaron nan ta kowa da kowa ce, ba maganar siyasa a ciki. Wannan magana ta tsaro babu maganar ra'ayin bambancin siyasa ko bambancin ra'ayin addini ko bambancin ainihin aƙida ma a addinin. Sannan muna da hankalin sanin cewa shin 'yan sanda nawa muke da su a ƙasar nan? Sojoji nawa muke da su a ƙasar nan? To in muka ce za mu rungume hannunmu, to ashe ma aikin bai yiwa. Domin in kowace jiha tana da matsala, kowane ɗan sanda ya koma jihar shi ko kowane soja ya koma jihar da take matsala, to shi kenan al'amuranmu sun lalace nan gaba ɗaya. Yanzu misali, a jihar Katsina baka da 'yan sanda 3,000. Ka kaddara kana da su. Ka kaddara ma mutum miliyan 7 ne a Katsina, ba miliyan 8 ba. Kana magana duk mutum 201,000 da ɗan sanda guda ɗaya shi ne gadin su. Ko sojojin Najeriya wanda in ka zuba su a dajin Zamfara su duka, akwai wani ɓangare da za su taɓa ba. To mu musamman a nan jihar Katsina da muke kirarin mu mun san mu musulmi ne, to akwai yadda Allah ya ce a yi. Allah bai ce ka kwanta ba. A kashe ka, a wulaƙanta iyalinka, a ƙwace dukiyarka. Idan ka rasa ranka a wannan jihadi ne. Kuma bai yiwuwa mutumin banza ya riƙe makamai a ce mutumin kirki ba zai riƙe ba. Duk wanda zai iya samun makami ya same shi domin ya tsare kanshi. Ba mu goyi bayan 'yan sa kai ba, domin 'yan sa kai tashi suke daga wani gari su tafi wani gari. 'Yan tsaron gari ko 'yan bijilante garinsu unguwar suke tsarewa. Amma bai yiwuwa mutum ya tashi daga nan Katsina ya ce ya tafi Mai'adua farauta a bandit. Shi mutum Mai'adua me yake yi? So kowa zai farautar tsaro ya yi a garinsu, inda ya sani aka san shi. Wannan shi ne abin shari'a ta yarda da shi. Kowa ya tashi ya tsare kanshi. Wanda duk suka zo da hanyar taimako za mu taimaka masu.
Hukumomin 'yan sanda a shirye suke su taimaka duk wani makami da ke hannun mutane a mai rijista ba tare da wahala ba. Mu kuma a shirye muke kowanne community mu taimaka mu tabbatar da hakan ta faru.